Waɗannan mutane da kuke gani, na farko suna cikin ƙungiyar 'yan ta'adda ɓarayin daji, masu sata, satar mutane, fashi da makami, satar mutane domin neman kuɗin fansa. Sannan suna cikin mutanen da su kuma suka shahara wurin ba da labari na sirri da kuma gayyato ɓarayi su zo su yi mutane ta'addanci, informant. So kamar yadda kuke gani, an kama su ranar 19, a ranar 8 ga watan 8, da misalin ƙarfe 8, a lokacin da muka samu labarin sirri, da Aliyu Sama'ila da Kabir Aminu da Shagari Abubakar da Umar Garba da Sani Lawal da Murtala Abubakar da Basiru Abdullahi, dukansu suna zaune a Layin Kwari da ke ƙaramar hukumar Ɗanja. Wani lokaci a watan da ya wuce na June, sun shiga gidan wani bawan Allah, Abdullahi Muhammad, da ke Layin Kwari a Ɗanja. Bacin sun sassare shi, sun masa mugayen raunuka, sun saci matarsa da kuma mahaifiyarsa. Kuma lokacin da suke ƙoƙari za su yi daji da ita, jami'anmu da 'yan bijilanti suka samu labari, inda aka yi musayar wuta, Allah ya sa suka gudu suka bar waɗannan mutane waɗanda na faɗa muku, matar shi wannan bawan Allah da mahaifiyarsa, aka cece su a hannunsu. Sannan ranar 7 ga watan 8 har ila yau sun ƙara dawowa shi wannan ƙauyen, inda suka shiga gidan wani bawan Allah, Yunusa Ɗanjuma, suka fasa shagonsa, provision store, kuma suka kwashe kayayyakin da ke cikin wannan provision store, wanda kuɗinsa ya kai naira 393,000. Daga nan suka je gidan wani bawan Allah, Alhaji Murtala Yakubu, kuma suka saci matarsa, suka ɗauke ta, mai suna Fatima Murtala, 'yar shekara 25, wanda suka yi daji da ita. Suna hannunmu kuma ga su muna gudanar da bincike. Kamar yadda kuka gani, ba musu suke yi ba. Wannan bawan Allah shine shugabansu kuma zai yi bayani. Ya sunanka? Aliyu Ismail. Shekarar ka nawa? Shekarar ka nawa? 30. A ina kake da zama? Layin Kwari. A ina Layin Kwari? Ɗanja. To ka ji zarge-zargen da ake muku, ya bayanin yake?
Yadda bayanin yake, lallai wannan mata ta Alhaji Murtala, a ranar da ake magana, lallai kamar yadda aka shiri, wannan mutane sun kira za su zo. Ni suka kira a waya kuma sun zo, sun ɗauki wannan mata.
Kai ka ba su labari?
Shi wani yaro ne ya kira ni.
Wane ne ya zo ya ɗauke ta?
Shi ya taho tare da ɓarayin.
Brian. Brian yaronka ne?
Eh, yaro na ne. Yana daga cikin wanda
wannan al'amuran aka ɗauke ta. To sai aka yaya? Aha. Nawa aka biya ko har yanzu ba su ke?
Eh, to har yanzu dai muna nan da
Tana hannu, har yanzu tana hannu. To sai kuma wanne?
To sai shi kuma magana NUC wanda aka ce an buɗe mai shago. Gaskiya ban san ba. Shi dai wannan dai na ɗaukan mata tabbas an yi.
To waɗannan ɓarayi an ce kana hulɗa da su, su wani ana ce masa ko Dogo da su wane ne?
Eh, shi wannan Dogo sau ɗaya muka taɓa haɗuwa da shi. Shi ma kuma dalilin haɗuwa ta da shi dalilin wancan.
Waye? Kai zo.
Shi ne ya kai ni wajen shi ya haɗa da shi.
Daga nan shi kuma Dogo ya haɗa ka da suwa da suwa?
Ya rarraba lamba
Da mutanensa suke kiran ka, kana ba su labari.
Za su zo, za su zo.
To yanzu duk a wannan harkar waɗannan mutanen
Wannan da ya riƙe su
da waye da waye?
Umar Garba da Kabiru Aminu da Murtala Abubakar da Basiru.
Duk tare kuke wannan harkar?
Tare muke.
To yanzu tun da kuka fara wannan harka, kamar nawa ka samu?
Wannan shi ne kawai.
An baka salalaka?
To ai suna ciki.
Ba a riga aka kuɗi ba, kuma kai ga ka kana nan. Yanzu me za ka ce akan wannan abu da kuke yi? Ga ku kuna cikin gari tare da al'umma, amma kuma a ƙarshe ku kuke zaluntar al'umma, kuna haɗa baki da ɓarayin daji, kuma a zo a kwashi 'yan uwanku, a kwashi iyayenku, a kwashi maƙotanku, kuma da hannunku kuna ciki kun sani.
Ni abin da zan ce ga al'umma shi ne wannan dai al'amari ya riga ya faru, sannan kuma muna tuba ga Allah, sannan kuma muna tuba ga mutane gabaki ɗaya. Allah ya yi kowa, insha Allah mu ma muna roƙon Allah da kar ya sake samu aikata irin wannan.
To amin, amin, Allah ya shirye ku. Je ku zauna.
Ina ga shi kenan ko?